سورة النور.
وحق وفرضنا ثقيلا ورأفة يحركه المكي وأرباع أولا. صحاب وغير الحفص خميسة الأخير أن غضب التخفيف والكسر أدخلا. ويرفع بعد الجر يشهد شائع وغير أولي بالنصب صاحبه كلا. ودري نكسر ضمه حجة الرضا، وفي ماده والهمز صحباته حالا. يسبح فتح الباء كذا صيف.
سورة النور. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون. الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna Laraba 3 ga watan Ramadan, bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445. A karatu daga nan babban masallaci na gari Wawa da ke Borgu Local Government, Niger State, Nigeria. A yau bi iznillahi ta'ala za mu shiga farkon Suratul Nur, wanda jiya mun ɗauki muƙaddima mai sura take karantarwa, sannan sai muka ɗauki alaƙanta da Suratul Mu'minun da kuma yadda Allah ya ambata mana harkan imani a wannan sura, Suratul Nur. Allahumma zayyinna bi zinatil iman wa ja'alna hudatan muhtadin. Suratul Nur madaniya, tana da ayoyi 64. To Allah mai girma ya fara ta
الرحيم. سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون.
Allah mai girma da kuka ce suratun, suratun anzalnaha. Mana wannan kaga ya zama marfu, suratun za a yi cewa khabar mubtada mahdhuf, khabar mubtada mahdhuf, ma'ana taqdiruhu hadhihi suratun munazzala, hadhihi suratun munazzala. Suratun anzalnaha, Allah ce wannan sura ce da Allah ya saukar da ita, wa faradnaha, sannan kuma Allah mai girma da ɗaukaka ya farlanta, ya wajabta aiki da abin da ya zo na hukunce-hukunce. In an ce alfardu shine at-taqdir, kamar da Allah ya gaya mana suratul nisa, nasiban mafruḍa, rabo ne wanda yake yankakke. To a nan Allah ya ce wa faradnaha, abubuwa biyu kenan, anzalnaha, sannan abu na biyu wa faradnaha. Imma ya zama wa faradnaha, yani aujabna ma fiha min al-ahkam ijaban qat'iyyan, abubuwan da suka zo na hukunce hukunce to Allah ya wajabta su. Ko kuma ya zama farradnaha bitashdid likathrati al-mafrud fiha. Farradnaha ma'ana saboda abubuwan da Allah ya farlanta a ciki suna da yawa, kama daga hukuncin mazinaciya da mazinaci, sannan kuma har yanzu auren mazinaciya, abin da ya shafi li'ani, abin da ya shafi ifk, ga sunan daban-daban, wanda surar Allah ya capture abubuwan da a sauran surori babu shi. To sai Allah ya ce anzalnaha ɗaya, wa faradnaha, sai Allah ya sake maimaita wa anzalna fiha ayatin bayyinatin, kuma Allah mai girma da kuka ya saukar da ayoyi. Aya jam'u aya, in an ce aya bi ma'ana alama, wal muradu huna jumlatun min al-Qur'an al-Karim. Wa anzalna fiha ayatin, Allah ya saukar da ayoyi. Ayoyin ya suke, ya sufofin su yake? Bayyinatin, yani wadihat, bayyanannu. To menene hikiman Allah ce la'allakum tadhakkarun, dan mu azantu? Mana babban hikiman saukar mana da wannan sura da kuma saukar da Qur'ani duka shine wa'azantuwa, yani tatadhakkarun wa tatta'izun wa tattaquna al-maharim. Wannan shine la'allakum tadhakkarun. Anan muka duba, Allah mai girma da kake ce suratun anzalnaha wa faradnaha, sai ce wa anzalna, an ambata inzal haso biyu. Wanda yana daga cikin uslubi da Ahlus sunnati wal jama'a suke kafa cewa Allah mai girma da kuka yana saman sama, kamar da za mu zo a cikin suratu Yunus, inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma istawa 'ala al-'arsh. To za mu zo mu samu uslubi kusan 20, da na nan da na can da na sauran gurare. Kaga can an ce thumma istawa 'ala al-'arsh, a nan kuma ce suratun anzalnaha. Saukar da Qur'ani, saukar da surori daga sama zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana nuna mana uluwillahi ta'ala. Kuma sai ce wa anzalna fiha ayatin bayyinat, Allah ya saukar da ayoyi masu bayyanannu, saboda me? La'allakum tadhakkarun. Idan muka ji ƙarshen ayan, Allah ce la'allakum tadhakkarun, dan mu azantu. A gaba kaɗan a ayar da muka karanta jiya a cikin yayi wallazina amanu guda uku da suke nan suratul Nur, to akwai aya ta 27, Kira da biyu kenan, ya ayyuhal ladina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha, dhalikum khairul lakum la'allakum tadhakkarun. Allah ce wannan shine mafi alkhairi gare mu dan mu wa'azantu. To sannan Allah mai girma da kuka cikin suratul Zariyat ya ce wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn, shi ma dan me? La'allakum tadhakkarun, dan mu wa'azantu. To sannan a cikin dokoki guda 10 da Allah mai girma da kuka ya ce mana qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum. To a cikin dokoki na tsakiya, wala taqrabu malal yatim illa billati hiya ahsanu hatta yablugha ashudda wa awfu al-kayla wal mizana bil qist la nukallifu nafsan illa wus'aha wa idha qultum fa'dilu walau kana dha qurba wa bi'ahdi Allahi awfu dhalikum wasaqum bihi la'allakum, sai Allah ya cika shi da tadhakkarun, dhalikum wasaqum bihi la'allakum tadhakkarun. Wannan shi ne abin da Allah yake mana wasiya da shi dan mu wa'azantu. Kaga a ayoyin na farko zalikum wasaqum bihi la'allakum ta'qilun, sai na biyu na tsakiya la'allakum tadhakkarun, sai na uku wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Ta'qilun, tadhakkarun, tattaqun. Sai Allah mai girma da kuka ya sake gaya mana inna Allah ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi allati ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Haka Allah ke mana wa'azi dan mu wa'azantu, ya'idukum la'allakum tadhakkarun, dan mu wa'azantu. To kaga wannan ayar surar farko, ayar farko suratun anzalnaha wa faradnaha wa anzalna fiha ayatin bayyinat, gaba saboda ne la'allakum tadhakkarun. Don da za mu ji Qur'ani Allah yana bayyana mana abubuwa dan mu wa'azantu, wani lokaci kuma sai kaga Allah ya ce mana dan mu samu tsoron Allah. Kamar a ayoyin azumi, wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid tilka hududullahi fala taqrabuha kadhalika yubayyinu Allahu ayatihi lin-nasi la'allahum yattaqun, dan mu samu takawa. A ayan farko kaga muna da sura, sannan muna da aya. To ina bambanci su kenan? Aya majmu'a min al-kalimat, kalima da kalima da kalima in suka haɗu sai su baka aya. Kamar qul huwa Allahu ahad, kaga wannan sai a ce mata aya. To aya da aya in sun haɗu sai su ba mu mai sura. Kaga qul huwallahu ahad aya, Allahu samad aya, lam yalid wa lam yulad aya, wa lam yakul lahu kufuwan ahad aya. To tunda aya da aya da aya suka haɗu sai su ba mu mai sura ke, shine suratun anzalnaha wa faradnaha wa anzalna fiha ayatin bayyinatin la'allakum tadhakkarun. To sai Allah mai girma ɗaukaka ya fara gaya mana hukuncin mazinaci da mazinaciya, ko hukuncin mazinaciya da mazinaci. Sai Allah ya ce azzaniyatu
الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن
Da mazinaci namiji. Mana zina shine farjin namiji ya shiga farjin mace ba tare da aure na shari'a ba, shine za a ce zina kenan. Amma farjin namiji ya shiga duburan namiji, wannan kuma ya fi tsanani, ana ce mai liwaɗi. In an kama su, da wanda ya yi da wanda aka ma, dukkan su kisa ne. Amma a nan hukuncin shi bai kai na liwaɗi ba. Sai Allah ce azzaniyatu wazzani to fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Kowanne a ciki za a mai bulala 100. Mana ita mace za a mata bulala 100, shi ma namijin za a mai bulala 100. Amma wannan ya shafi hukuncin wanda ba su taɓa yin aure ba ke, kamar yadda ya zo a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mun samu ƙarin bayani, kamar yadda ya zo cikin hadisin Ubadah bin Samit. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Khudhu anni, khudhu anni, qad ja'ala Allahu lahunna sabila. Al-bikru bil bikri jaldu mi'atin wa nafyu sana." Jaldu mi'a. Wannan hadisin ya tabbatar mana da abin da yake cikin Qur'ani ke, ya ƙarfafa, tunda azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Wannan nasi ne, baya buƙatan ƙari ko rage. To a sunna sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-bikru bil bikri, mana saurayi da budurwa idan suka yi zina, jaldu mi'a, a lokacin shi ne ake ma mutum bulala 100. Sannan wa nafiyu sana, za a kai shi bakunta wani gari daban, ya zauna a can shekara ɗaya, a canja mai location da yake ci. Amma wasayyibu bisayyibi, idan mutum ya taɓa yin aure ya yi zina, to wannan ayan ba da shi take yi ba. Azzaniyatu wazzani ga wanda ba su taɓa yin aure ba ke. Amma wanda ya taɓa yin aure, wasayyibu bisayyibi, bazawari da bazawara wanda suka taɓa yin aure, jaldu mi'atin war rajm. Hadisi yake cewa za a musu bulala 100, sannan kuma a zuwa jefe su. Kenan hadisi yanzu yana gaya mana ana haɗa musu abubuwa guda biyu ke. Sai dai jumhurin malamai suka ce a'a, aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana cewa kawai ana jefewa ne, kamar yadda aka samu da dama ga kissan Ma'iz al-Aslami, ya yi zina, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a jefe shi, bai ce a mai bulala 100 a jefe shi ba. Ga wata mata daga Juhaina, ita ma ta yi zina, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta je wali ta kyautata mata, in ta haihu a dawo da ita. To ita ma kawai sai ce a jefe ta, bai ce a mata bulala 100 ba ke. To kenan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama ita ce take bayyana mana Qur'ani ke. Fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, kowanne a cikin su za a mai bulala 100. Sai Allah ce wala ta'khudhukum bihima ra'fatun fi dinillah, kada ya zama ku tausayi ya kama ku a cikin addinin Allah, a ce Allah sarki, wannan bai kamata mai bulala 100 ba. A'a, wala ta'khudhukum bihima, bihima yani az-zani waz-zani, ra'fatun, kada tausayi ya kama ku, fi dinillahi, a cikin haddin Allah, amma da sharadi in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, in dai har kun yi imani da Allah da ranar ƙarshe. In an kama su sun yi zina, to ko a daka su bulala 100. Allah ce babu tausayi a nan. Asali musulunci ya zo mana da tausayi, to amma a dokokin Allah babu tausayi, gwargwadon yadda mutum ya yi za a taka shi. Amma Allah ce wal yashhada azabahuma ta'ifatun minal mu'minin. A lokacin da za a musu wannan bulala ɗari ɗari, a samu wasu jama'a cikin muminai su halarci wannan haddi da za a yi, domin an halatta an ga wannan an mai bulala 100, wannan shine zai fi ba mu dama mu ma mu nisanci zina. To amma ya kasance mutum ya yi, ba a ɗauki mataki a kan shi ba, wani ma zai samu ƙarfin yi.
Azabahuma ta'ifatun minal mu'minin. Wannan aya ta biyu, idan muka lura da ita sosai, Allah ya ce azzaniyatu wazzani, mazinaciya mace da mazinaci namiji. Anan sai aka fara gabatar da mace akan wa? Akan namiji. Azzaniyatu wazzani. Kenan akwai asraru taqdimi fil Qur'an. Ma'ana kenan me yasa aka gabatar, menene hikiman da aka gabatar da mata a nan? Kuma ƙa'ida shine Allah yana gabatar da maza akan mata. Ayoyin da suka zo akan haka suna da yawa. Za mu ji akwai wanda Allah zai ce mana ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i. Kaga ko ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa. Lirrijali, okay, nasibun mimma taraka al-walidani wal aqrabun, walin nisa'i nasibun. Sai da aka ce lirrijali, sai aka ce walin nisa'i. A ayoyin gado, yusikumullahu fi auladikum lizzakari, sai ce mislu hazzil unthayayn. An gabatar da maza akan mata har zuwa can ƙarshen ayoyin, yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalala in imru'un halaka laysa lahu waladun wa lahu ukhtun falaha nisfu ma tarak wa huwa yarithuha in lam yakul laha walad fa in kanat ithnatayn falahuma thuluthani mimma tarak fa in kanu ikhwatan, sai ce rijalan wa nisa'an. An gabatar da suwa? Maza akan mata. Allah mai girma da kuka ya ce wa laysa dhakaru kal untha. An gabatar da wa? Namiji akan mace. Innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati, sun fi goma ne har zuwa wadh-dhakirina Allah kathiran wadh-dhakirati. To ya zai a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Ka duba faɗin Allah mai girma ɗaukaka, wa ma khalaqa dhakara, sai ce wa wal untha. Allah mai girma ɗaukaka ya ce faja'ala minhu zawjaini, shi ma ya adh-dhakara wal untha. Ya ce wa annahu khalaqa zawjaini, shi ma adh-dhakara wal untha. Alakum adh-dhakaru wa lahu al-untha. Kaga ana ta gabatar da maza sai mata. Kun ka duba wal mu'minuna wal mu'minatu, okay, wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd. To sannan ka duba al munafiquna wal munafiqatu, shi ma the same, an fara gabatar da maza sai mata. Kullil mu'minina da za mu zo mu samu a cikin aya ta 30, sai da ce kullil mu'minina, a ga mu'minai maza, sai kuma wa kullil mu'minati, da kuma wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin, okay, maza sai mata. Liyu'adhib Allahu al-munafiqina wal munafiqati, kaga munafikai maza sai mata. Wal mushrikina, sai ce wal mushrikat, mushrikai maza sai mata. Wa yatubu Allahu 'ala al-mu'minina wal mu'minat wa kana Allahu ghafurur rahima. To a nan muka duba sai aka fara ce azzaniyatu, mana wajen alfasha kenan, su ake fara gabatarwa? Mata. Kamar da Allah zai gaya mana alkhabithatu, sai ce lil khabithina, kaga an fara gabatar da mata ke. Amma ƙa'ida shine a fara gabatar da maza, kamar da Allah ya faɗa wajen sata, ya ce wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma. Oke, a nan suwa suka fi sata kenan? Maza suka fi sata. To a nan sirrin taqdim shine azzaniyatu wazzani, suwa suka fi zina kenan? Mata suka fi zina kenan. To don wani lokaci Allah yana gabatar da mata akan maza in ya kasance akwai maslaha. Misali, mutanen jahiliya ba sa son yara mata, to sai Allah ya fara gabatar da mata wajen ba da kyauta. Lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inathan. To menene hikima fara gabatar da mata? Saboda a Tunanin da yake kwakwalen jahiliya. Allah ce ya habu, shi yake bayarwa. Ba wai ta uwar ce ta so ta haifi mace ba. Ya habu liman yasha'u inathan wa ya habu liman yasha'u dhukur. In Allah ya so sai ba wani mata, in Allah ya so sai ba wasu maza. Kaga nan sai aka ce mata tukunna sai maza, sai ce au yuzawwijuhum dhukrana, sai aka koma ka'ida wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima innahu alimun qadir. Da fata mun gane wannan abu nan. Ka'ida shine ana gabatar da gentlemen, sai kuma gabatar sai ladies biyu baya. To amma da yawa zaka ji masu turanci in ya tashi sai ya kwaba, in ya tashi farko kawai kwaba zai, sai ke nuna shi da kiki ne kenan, bai gane littafin Allah ba, bai gane sunnar Manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. So da yawa su zaka ji 90% ko 90 something percent in ya tashi ya ce, "Hello ladies and gentlemen." To mana taron iska ne a wurin ke. Ladies and gentlemen, a gentlemen and ladies ke. An gane wannan? Ya kamata a gyara shi. To wannan fa'ida ta farko kenan aya. Azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Mazinaci, okay, mazinaciya da mazinaci, kowanne a cikin su bulala 100. Kaga menene fa'idan fajlidu kulla? Me ma'anar kulla nan? Mana ba 100 za a raba biyu ba kenan. In 100 ne sai a ce 50-50. A ba 50-50 ba ne. Fajlidu kulla wahidin minhuma, za a ce ke mazinaciya zo a mata bulala 100. In an gama nata sai shi ma zo bara ma bulala 100. Shine fa'idan kulla wahidin minhuma. Kamar da Allah ya gaya mana ayan gado, wali abawaihi, me fa'idan li kulli wahidin minhuma sudusu mimma taraka. Ina fa'idan li kulli wahidin? Mana ba za ka ɗauki 1 over 6 guda ɗaya sai ka ba uwa da uba ka ce ku raba. A wali abawaihi li kulli wahidin, mana wannan za a bashi 1 over 6, wannan ma za a bashi 1 over 6. To shi ma a nan kowanne za a bashi bulala nawa nawa? Bulala 100 100. Azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Yanzu yana nuna maka haɗarin zina. Daga cikin haɗarin zina yana kai mutum a mai bulala 100. To yana da kyau mu karanto wasu hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suke nuna mana haɗarin zina, kuma hadisan zai fi mana sauƙi sosai mu karanto su daga littafin At-Targhib wa Tarhib na Imam Al-Munziri. Maybe mu samu hadisai kamar guda 10. Hadisi na farko, Abu Hurairah ke cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Mai zina lokacin da yake zina ba mumini ba ne. Ka kenan yanzu akwai hukuma ta biyu, akwai nafiyul imani ani zani, an kore mai imani. Wala yasriqu sariqu hina yasriqu wa huwa mu'min. Mai sata lokacin da yake sata shi ma ba mumini ba ne. Wala yashrabu al-khamra hina yashrabuha wa huwa mu'min. Muttafaqun alayh. Sai aka hada mana jigajigan laifuka guda nawa? Zina, sata da kuma me? Shan giya. A suratu Al-Furqan Allah ya gaya mana su ma su zunubai manya-manya guda uku, amma shi sai aka fara da mafi girman, wallazina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhara wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi. Sai ce wala yaznun. Kenan zina yana zuwa tare da wasu manya-manyan laifuka. A wannan ayar zina ta zo tare da me? Shirka, sannan da me? A ayar suratul Furqan, wallazina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wa la yaqtuluna, kisa, sai kuma zina. A nan hadisin kuma zina ta zo tare da me? Sata, sannan ya zo tare da shan giya. Hadisin muttafaqun alayh. Hadisi na biyu, Abdullahi ibn Mas'ud Ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yahillu damu imri'in muslimin yashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah illa bi ihda thalath. Jinin mutum musulmi bai zama halal ba da ya shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Abu na farko, as-sayyibu zani, bazawari mazinaci, wanda ya taɓa yin aure je zina, to za a kashe shi. Wan nafsu bin nafsi, idan mutum ya kasance ya kashe wani, to ba za a tura shi prison ba ne, a ce mai shekara 10, a kawai kashe shi za a yi. Wannan shi zai ba mu dama mu maintain law and order. Amma matuƙar mutum zai kashe, a cewa a kai shi kurkuku shekara 5.5, wannan ba komai. Kuma a bashi abincin da zai ci, in ba shi da lafiya a duba shi, a bashi gurin kwana, a bashi abincin da zai ci, a bashi abincin da zai sha, a ruwan da zai sha. Wannan ba hukuncin Allah ba ke. Hukuncin Allah shine wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin nafs. To sai wa tariku lidinihi al-mufariqu lil jama'a. Hadisi na uku daga cikin hadisai da suke tsoratar da mu akan zina, hadisin Abu Hurairah radiyallahu anhu ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza zana ar-rajulu kharaja minhu al-iman. Idan mutum yayi zina, imani yana ficewa daga jikin shi. Fakana alaihi kadhulla, sai zama kaman girgije ne a saman shi. Fa idza aqla'a, idan ya bar zinan, raja ilaihi al-iman, sai imani ya dawo. Kaga kenan mutum yana losing imani lokacin da yake zina ke. Hadisin Abu Dawud ya rawaito, kamar da suka rubuta a nan 4690, wal lafzu lahu, da Imamu Tirmidhi da Imamu Al-Baihaqi a cikin littafin Shu'abul Iman, da Imamu Al-Hakim an-Naisaburi a cikin Al-Mustadrak ala Sahihain. Amma lafazin shi ce man zana aw sharibal khamra. Kaga ana hana zina da shan giya. Abin da ake cewa giya shine duk abin da zai bugar. Kullu muskirin khamr wa kullu muskirin haram. Kamar tramol ma giya ne ko? Eh, duk abin da ake sha a bugu, irin ƙwayoyin nan ko kuma ruwa da za a sha, duka giya ne, haramu. To kaji, idan mutum ya sha, naza'a Allahu minhu al-imana, Allah yana zara imani daga jikin mutum, kama ya khla'u al-insanu al-qamisa min ra'sihi, kamar da mutum yake cire riga daga kanshi, to haka imani ake kwabe shi. To lalle mu ji tsoron Allah, mu bar me da me kenan? Mu bar zinace zinace, sannan kuma mu bar me? Shan giya. Daga cikin hadisai, hadisin Abu Hurairah har yanzu radiyallahu anhu, qala qala sallallahu alaihi wasallam, hadari ne babba, thalathatu la yukallimuhumullahu yawmal qiyama. Sun fi mutane ko Allah ba zai musu magana ba gobe kiyama, wala yuzakkihim, sannan Allah mai girma ɗaukaka ba zai tsarkake su ba, wala yanzuru ilaihim, Allah ba zai kallace su ba, walahum azabun alim. Bala'i na huɗu, suna da azaba mai radadi. In sake maimaita shi: thalathatu la yukallimuhumullahu yawmal qiyama. Sun fi mutane ko Allah baya musu magana gobe kiyama, ɗaya kenan. Wala yuzakkihim, Allah baya tsarkake su, wala yanzuru ilaihim, Allah ba zai kallace su ba, walahum azabun alim, kuma suna da azaba mai radadi gobe kiyama. To sai ce shaykhun zani, tsoho mazinaci. Allah mai girma ɗaukaka ba zai mai magana ba. Har mutum ya tsufe yana zina, kaga ya zama khabith, ya zama bunsuru ke. Allah ba zai tsarkake shi ba, Allah ba zai kalle shi ba, kuma yana da azaba. Sai kuma wa malikun kazzab, sarki mai yawan ƙarya, wa a'ilun mustakbir, talaka mai girman kai. Wannan mutane ko Allah baya kallon su. Hadithin malai yake cewa Imamu Muslim ya rawaito shi da Imamu Nasa'i. A ruwayar Imamu Tabarani a cikin Al-Mu'jam al-Awsat, la yanzuru Allahu yawm al-qiyamati ila ash-shaykh az-zani wala al-ajuz az-zaniya. A gobe kiyama Allah baya kallon tsoho mazinaci da kuma tsohuwa mazinaciya. Kaga wannan hadisan suna sake ƙarfafa mana nisantar zina, musamman ga wanda yake dattijo. Amma kaga na Qur'ani kawai ce azzaniyatu, mazinaci, mazinaci imma babba ko ƙarami.
Gama hadisan sai suka zo suka rakkaza mana kan wa tsoho. A ce mutum tun yaron shi yana zina har ya tsufa bai tuba ba, fala haula wala quwwata illa billah. Har yanzu Abu Hurairah radiyallahu anhu ke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce arba'atun yubghiduhumullah, sunfin mutane huɗu Allah yana fushi da su. Kaji wani hukuman kuma daban. Sai ce albayya'ul hallaf, mai yawan siye da siyarwa amma mai yawan rantsuwa. Wallahi tallahi billahi allazi ni ma ba haka na same shi ba, wallahi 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 wallahi. In ka sa kanka haka ka halaka, Allah yana fushi da kai. Wal faqirul muhtar, talaka a ya kamata ce yana da kuɗi ne zan yi alfahari. Da ba mutum talaka a juhu ba ko sisi amma kuma sai takama, to Allah yana fushi da shi. Wa shaykhu zani, mazinaci, tsoho mazinaci, Allah yana fushi da shi. Wal imamul ja'ir, sannan kuma da shugaba wanda yake azzalimi, azzalimi shugaba Allah yana fushi da shi. To kaga 'yan siyasa sai sun yi hattara sosai sosai sosai. Ko duk mukamin da za a naɗa kan ka zama azzalimi, fala haula wala quwwata illa billah. Hadithin Imam an-Nasa'i ya rawaito a cikin Sunan da Ibn Hibban a cikin sahihin shi. Daga cikin hadisai akwai hadisin Salman, maybe zai zama kamar hadisi na shida kenan. Salman yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce thalathatun la yadkhuluna aljanna. Abu ya ɓaci kenan. Thalathatun la yadkhuluna aljanna, sun fin mutane ku ba sa shiga aljanna. Ash-shaykhu zani, tsoho mazinaci, wal imamul kadhab, wal ailul mazhu, talaka mai girman kai. Allah mai girma ɗaukaka baya kallon irin wayannan mutanen kuma ba zai sa su aljanna ba. Ibn Umar ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yanzuru Allahu azza wa jalla ila ushaymitin zanin wala al'ailil mazhu. Mutumin da yake mazinaci, tsoho mazinaci, Allah mai girma ɗaukaka baya kallon shi. To idan muka zo al'umma in ya kasance mazinata sun yawa, menene hukuma? Abdullahi ibn Abbas yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza zahara zina war riba fi qarya, idan zina ta bayyana alƙarya, idan riba cin riba ya bayyana a cikin alƙarya, to khalas faqad ahallu bi anfusihim azab Allah. Mana sun ce Allah ya kawo mana azaba ke. To mu duba menene baya cikin al'umma. Idza zahara az-zina war riba, zina ta bayyana, riba ma ta bayyana. To kaga kawai abin da ake jira shine me? Azabar Allah mai girma da ɗaukaka. Imam al-Hakim ya rawaito wa qala sahihul isnad. Ibn Mas'ud shi ma ya shigo ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma zahara fi qaumin zina aw riba, babu zina da za ta bayyana cikin al'umma ko kuma riba, a koma ana mu'amala ta riba, illa ahallu bi anfusihim azab Allah, face sai sun gayyato azaban Allah a kansu. Har yanzu hadithin Abu Ya'la ya rawaito a cikin Musnad, Imam al-Munzir ya ce bi isnadin jayyidin, da isnadi mai kyau. Kaga ba maganar bulala ba ne kawai maganar mazinaci. Okay, abin ya fi ƙarfin haka. In ya zama mutane sun zama mazinata to sun jawo azaban Allah ke. So sannan zina din yana daga cikin manya manya manyan zunubai. Ibn Mas'ud yake cewa na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ayyu dhanbi a'zamu inda Allah, wani laifi ne fi girma a wurin Allah? Yace na ɗaya, an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka, ka sanya wa Allah kishiya alhali Allah shi ya halice ka. Wannan shine mafi girman laifi. To sai ce tabbas wannan laifi ne. Sai wanda ya Rasulullah ce an taqtula waladaka makhafata an yat'ama ma'aka, ka kashe ɗanka tsoron kada ya dinga cin abinci tare da kai, kada nauyi ya hau kanka. Wannan aiki ne na jahiliya. Mu a Qur'ani Allah ya hana mu ce wala taqtulu auladakum khashyata imlaq, da kuma wala taqtulu auladakum min imlaq. Kaga min imlaq talaucin yana nake. To Sai Allah ya fara da su iyayen, nahnu narzuqukum wa iyyahum. Amma a can wala taqtulu auladakum khashyata imlaq, to nahnu narzuquhum wa iyyakum. An gama. To mutum ya kashe ɗan shi wai saboda tsoron talauci, wani yana cikin manya-manyan laifi. To sai wanne ya Rasulullah? Ya ce an tuzaniya halilata jarika, ka yi zina da matan makocinka. Oke, a zinan ma ashe wanda ya fi tsanani shine wanne? Matan makoci. Hadisin Imam Bukhari ya rawaito shi gurare daban-daban daban. Akwai 4477, akwai 4761, akwai 6001, akwai 6811, akwai 7520. Imam Muslim ya rawaito shi namba na 86. Sannan mu je hadisin Miqdad ibn al-Aswad. Miqdad ibn al-Aswad yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce masahabbai, ma taquluna fi zina? Wa me za ku faɗa dangane da zina? Qalu haramun. Ce ya Rasulullah, zina haramun ne. Harramahu Allah azza wa jalla wa rasuluhu. Allah da manzai suka haramta. Fa huwa haramun ila yawmil qiyama. Wannan zina haramun ne har kiyama ta tashi. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa li an yazniya ar-rajulu bi ashri niswa, bi ashri, ashri shi din yana da ne, yana da sukun. Domin ka ƙirga abin da yake bayan ashara din ya zama mace ne, to sai ka ɗaure shi gamgam. Idan namiji ne kuma sai ka buɗe shi. Akwai ashara, akwai ashara, bi ashri niswa. Mutum a ce ya zina da mata 10, ya je zina da wacce da wacce da wacce da wacce da wacce, to aisaru alaihi, shi ya fi sauƙi, min an yazniya bimra'ati jari, a ce je zina da matan makoci shi. Okay, kaga hadisai suna ta ƙara mana haske akan me? Azzaniyatu wazzani, mazinaci da mazinaciya, to fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalla. To dangane da zinan, zina da matan makoci ya fi hadari sosai. Allah mai girma da kuka ya kare mu. To sannan kuma har yanzu idan al'umma suka koma zinace-zinace, to nan zinace-zinace yana buɗe musu babin talauci, yana buɗe ƙofa na talauci, yana buɗe ƙofa na mace-mace. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khamsun bi khamsin, khamsun bi khamsin, mana abubuwa guda biyar idan har kun yi su ko idan kuna yin su, to abubuwa guda biyar za su same ku. Shine khamsun bi khamsin, abubuwa biyar idan kuna yin su, to abubuwa guda biyar za su same ku. Na ɗaya, ma naqada qaumun al-ahda illa sullita alaihim aduwwuhum. Babu mutanen da za su dinga warware alƙawari face sai Allah ya ɗora abokan gaban su a kansu. Ka duba kamar mutanen Najeriya ne ba, su Allah ya ɗora mana, mu muka fi yawa kuma abokan gaban mu ne suke kanmu. Wa ma hakamu bi ghairi ma anzala Allah. Mutane ba za su koma suna hukunci da wani abu daban ba Qur'ani ba da littafin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. To mu ma ya kama mu wannan. Illa fasha fihimul faqr, face talauci ya yaɗa cikin al'umma. Kaga da talaucin da yaɗuwa yake, tunda mun ce demokaradiyya a dan ƙasa, mu gwada mu gani jiki magayi. Wa ma hakamu bi ghairi ma anzala Allah illa fasha fihimul faqr. Sai ce wala zaharat fihimul fahisha illa fasha fihimul maut. Alfasha ta yawaita a cikin al'umma, to face mutuwa ya yawaita a cikin mutane. Sannan wala taffaful mikyala, a samu ana coyo wajen ma'auni, to illa muni'un nabata, face albarkar noma Allah ya riƙe shi, wa ukhidhu bisinin, a riƙe mu da fari, farin kala kala, imma abincin ya zama ya karanci ko kuma babu din siya. Kaga yadda cikin mu ake yin siyan foreign rice. Foreign rice. Irin shekara 20 ɗin nan da ni ban iya cin shinkafar gida ba. La. Lokacin muna can Madina 1999.
2000, 2001, 2002, 2003, ba wani maganar shinkafan gida. Ko muka dawo hutu ma ba maganar koyon shinkafan gida wanda za a tsitsince daga kayan karo da mai tsakuwa ɗaya kala shinkafan ta mu take. To amma yanzu ba, yanzu ita ce abinci. To kaga yaya muka samu wannan canjin? A ce da talaka yana yin sayan foreign rice, da ana cewa duka foreign rice ɗin buhun ma gaba ɗaya ne, ko a lokacin Jonathan ma ₦7,500, 7,500. To amma ka duba yanzu irin wannan lokacin sai a ce maka wai 100,000 da kaza, 100,000 da kaza. Fala haula wala quwwata illa billah. To yana daga cikin fari, ga shinkafan kana ganin ta, in dai ba sata za ka yi ko fashi ba, ta fi ƙarfin ka. Ga ta nan kana gani amma ba za ka yi ci ba. Wannan nau'i ne na fari. To kaga kenan in muka dawo mana cori, Allah mai girma ɗaukaka zai ukubantar da mu. Sannan kuma na ƙarshe, wala mana'u zakata illa hubisa anhum alqatr. In mawadata suka kasance ba sa ba da zakka, to face sai Allah mai girma ɗaukaka ya riƙe ruwan sama. To yana daga cikin adrar na zina akwai cututtuka da yawa. A nan na rubuta kusan abubuwa guda 20, abubuwa 20 da zina take cutarwa. Kaga na ɗaya, adamul hifazi ala hifdil ansa. Ba za a iya sanin cewa wannan dan waye ba ne, domin ta je ta yi zina da wane, ta yi zina da wane, to dan na waye Allahu a'lam. Adamu himayatil furuj. Allah a cikin wannan sura ya ce mana kullil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. To shi mazinaci baya kiyaye farjin shi. Abu na uku, Allah ya hada zina da shirka. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. Abu na huɗu, Allah ce wala taqrabu zina, kada ku kusanci zina, ba wai kar ma mi zina ba, kada ku kusanci zina. Innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Wannan ya zama mummunan al'amari. Da wanda ya zo a cikin Sahih Bukhari daga Amr bin Maimun al-Audi, ya ce a cikin jahiliya ya ga wasu birrai a cikin jahiliya, wani biri yayi zina da wata biri kenan, ko za a ce biranya. Fashtama al-qurudu alaihima farajamuhuma hatta mata. Birrukan suka taru akan suka jefe su har sai da suka mutu. Oke, biri yayi zina da biri mace kenan, sauran birrukan da suke gurin suka taru suka ta jefe su har sai da suka mutu. Daga Amr ibn Maimun. Abu na biyar, kaga innahu wala taqrabu zina, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Abu na biyar, mutum zai kasance baya daga cikin wanda suka rabauta. Domin Allah ce kad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim ila qawli Allah ta'ala walladhina hum li furujihim hafizun. Kuma mutum zai kasance cikin wannan malumi, abin zargi. Abu na shida, ko ka san abin da ya fi shigar da mutane wuta? Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka tambaye shi me ya fi shigar da mutane wuta, sai ce baki da farji. To maybe ka kiyaye farjinka amma baka kiyaye bakinka ba. Wane yayi kaza, wane bai kyauta ba, wane ba shi da kirki, wane dan iska ne, wane kaza. Wannan hadari ne, shi ma yana daidai da ne natijan daidai da zina ke. Kamar yadda mazinaci za ka yi shi wuta, to shi ma da bai kiyaye bakin shi ba ina kenan? Wuta. Abu na bakwai, zina yana sabbaba talauci. Abu na takwas, zina yana sa mutum ya mutu da wuri. Kaga ba mu gane wannan ba sai a irin wannan lokacin. Shaf shaf mutum zai mutu, ya kamu da HIV kalas shike. Sannan kuma har yanzu abu na tara, yaksu sahibahu sawadul wujuh, fuskar zaka ga tayi baka wulik. Sannan kuma har yanzu zai kasance ya sa wa mutum mutuwar zuciya da cutan zuciya. Sannan kuma har yanzu Allah yana kishi. Kishin Allah shine mutum ya je ya fada abin da Allah ya haramta. Lokacin da mutum zai fada zina, Allah yana kishi. Sannan har yanzu abu na 12 shine hadisin da muka karanta, matakan alfasha ta yi yawa a cikin mutane face mutuwa ya yi yawa a cikinsu. Abu na 13, yana daga cikin asbabul hala, al'ummar gaba ɗaya sai ta hallaka. Kamar yadda muka karanta cikin hadisin Ibn Mas'ud, Zina da riba ba za su taɓa yaɗuwa a cikin alƙarya ba face sai Allah mai girma da kuka ya izini da a halakar da alƙarya. Zina yana tattara maka dukkan sharri gaba ɗaya. Duka wani sharri to ya tattaro akan zina, wal iyadu billah. Abu na 15, mazinaci an kore mai imani, la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Sannan abu na 16, a gobe kiyama ba shi ba auren huru ne. Daman ba wai mutum ya ji daɗi ba ne a duniya, to shi ke ya haramta ma kanshi na lahira. Gobe kiyama kuma zai kasance cikin wanda aka buga musu gwanjo. Abu na 18, gabban shi za su mai shaida gobe kiyama. Yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. Abu na 19, intihakul a'rab. Mazinaci ya kasance ya ci mutuncin mutane daban-daban. Baya so a yi da uwar shi, amma ya je da uwar wata. Baya so a yi da ƙanwar shi, amma ya je da wata. Sannan kuma abu na 20 na ƙarshe, intisharul amrad al-khatira. Cututtuka munana za ka samu suna yaɗuwa cikin al'umma. Wa fushu ta'un, sannan annoba zai bayyana cikin al'umma. To lalle zina bala'i ne. Allah mai girma ɗaukaka ya mana kariya daga munanan ɗabi'u. Yana daga cikin addu'o'in Annabi sallallahu alaihi wasallam: Allahumma inni a'udhu bika min munkaratil akhlaqi wal a'mali wal ahwa'i wal adwa. Da kuma wahdini li ahsanil akhlaq, la yahdi li ahsaniha illa ant, sai wasrif anni sayyi'aha, la yasrifu anni sayyi'aha illa ant. Mun ɗauki ayoyi guda biyu kenan. Za a sake maimaita mana ayoyin kamar su huɗu, su biyar, a dinga bin karatu, kuma za a dinga karanta shi kaɗan kaɗan. Idan mutum ya zo, insha Allah zai iya karanta abin da aka karanta. Bismillah. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة أنزلناها وفرضناها.
Aha. Aka karanta tambaya.
سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون. الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة، ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين. سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون. الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة، ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، وليشهد عذابهما من المؤمنين.
Wato zai karanta kaɗan-kaɗan, sai mu dubi karatun nashi.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
سورة أنزلناها وفرضناها.
سورة أنزلناها وفرضناها.
وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون.
وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون.
الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة.
الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة.
ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله.
ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله.
إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر.
إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر.
وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين.
وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
سورة أنزلناها. الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة.
الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة.
ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله.
ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله.
إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر.
إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر.
وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين.
وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين.
سورة أنزلناها.
سورة أنزلناها.
وفرضناها وأنزلنا.
وفرضناها وأنزلنا.
وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون.
وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون.
واحد منهما 100 جلدة.
ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله.
ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله.
إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر.
إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر.
وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين.
وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين.
Wannan karatun mu na yau kenan bi idnillahi ta'ala, ayoyi guda biyu. Allah mai girma da kuka datar da mu fi duniyar akhirah. Allah ya sauƙaƙa mana. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alu al-hazna idha shi'ta sahla. Wanda suka rasu a cikin mu, Allah mai girma da kuka gafarta musu. Akwai janazar da aka yi da safe yau kenan mai kuɗi, Allah mai girma da kuka ya gafarta mai da sauran mamatan mu gaba ɗaya. Allahumma ighfir lahu wa rafa darajatahu fil mahdiyyin wa khulfu fi aqibihi fil ghabirin waghfir lana wa lahu ya rabbal alamin wafsah lahu fi qabrihi wa nawwir lahu fihi. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات، اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتينا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء، اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
سورة النور.
وحق وفرضنا ثقيلا ورأفة يحركه المكي وأرباع أولا. صحاب وغير الحفص خميسة الأخير أن غضب التخفيف والكسر أدخلا. ويرفع بعد الجر يشهد شائع وغير أولي بالنصب صاحبه كلا. ودري اكسر ضمه حجة الرضا، وفي ماده والهمز صحباته حالا. يسبح فتح الباء كذا صف، ويقاد المؤنث صف شرعا وحق تفعالا. وما نون البز سحاب ورفعهم لدى ظلمات جر دار وأوصلا. كما استخلف اضممه مع الكسر صادقا، وفي يبدلن الخف صاحبه دلا. وثاني ثلاث ارفع سوى صحبة وقف، ولا وقف قبل النصب إن قلت أبدلا.